22 ga watan 5, shekara 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 10 ga watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1442, hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama.
shekara Shawwal,
‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a wannan fili mai albarka, a wannan date da muka faɗa a cikin garin wato Suleja ko kuma Kaduna, menene? Kaduna Road, a ƙofar gidan Alhaji Aminu, wato Indabo ko? Indabawa ko?
Indabawa.
Indabawa. Kuma mun zo ne a dalilin aurensa da kuma sabon gida da ya yi aka tare. Muna addu'a Allah ya zaunar da su da amaryarsa da sauran mata da aka samu lafiya. Allah ya kaɗe fitina, Allah kuma ya sa albarka a cikin auren. Gidan da ya tare, muna addu'a subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa gida ne na arziki wanda kuma nisan kwana zai mori wannan gida. ‘Yan uwa musulmi, bayan haka muna ƙaddamar da addu'a ta musamman zuwa ga mai girma Sarkin Zazzau Suleja, Alhaji Muhammadu Awwal, wanda a garinsa ne, wurin mulkinsa ne yau muke gabatar da wannan karatu. Muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Muna addu'a kuma ga mai dagaci na wannan unguwa da mai unguwa na wannan unguwa, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Sannan muna addu'a ta musamman ga Commissioner of Police na wannan jihar Neja gaba ɗaya, Allah Ubangiji ya taimake shi da shi da ma'aikatansa da mai mukami da marar mukami. Muna musu addu'a, wannan aiki da suke ciki Allah ya sa su gama shi lafiya. Abin da suke tsoro na sharri Allah ya kare su, abin da suke nema na alkhairi na ci gaba a wannan aiki Allah Ubangiji ya kai su wurin albarkar Qur'ani. Muna roƙon Allah kuma da addu'a ta musamman ga DPO na wannan area da shi da ma'aikatansa da wanda suke da mukami da wanda wasu da mukami, muka musu addu'a Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Abinda suke nema na alkhairi Allah ya kai su wannan wuri, abinda suke nema na sharri Allah Ubangiji ya kare su. Sannan muna addu'a ta musamman ga ‘yan uwanmu na ƙasar Nijar mazauna Cote d'Ivoire wanda wani firgici ya same su da tashin hankali. Muna musu addu'a Allah Ubangiji ya kiyaye irin wannan. Waɗanda suka rasa dukiyarsu da rayukansu, Allah Ubangiji ya maida musu dukiyan cikin gaggawa. Waɗanda suka yi raunuka, Allah ya ba su lafiya. Idan akwai wanda suka rasa rayukansu, muna musu addu'a Allah Ubangiji ya gafarta musu ya karɓi bakuncinsu. Sannan muna jaje da Allah kyauta ga kuma su mutanenmu na ƙasar Nijar gaba ɗaya akan wannan abin da ya faru, Allah Ubangiji kada ya maimaita musu irin wannan. ‘Yan uwa musulmi, yau muna cikin wato Kaduna Road, wato jihar Neja kenan, Suleja Local Government ne nan ko? ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa. Kamar yadda muka saba, an ce akwai gabatar da ginin masallacin Juma'a. Masallaci ba na Juma'a ba da na Juma'a duka Allah ne ya umarni a gina shi. Yana faɗa mana fi buyutin adina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulubu wal absar. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya ce waɗannan gidaddaji Allah ne ya yi umarni, adinallahu, Allah ya yi umarni an turfa, a ɗaga gininsu, a gyara su, su fi wannan gida na Alhaji Al'amin kyawu. ‘Yan uwa musulmi, shine buyutin adinallahu an turfa, a ɗaga gininsu. ‘Yan uwa musulmi, kuɗinka kaɗan ne ko mai yawa, ka yi ƙoƙari a ɗaga ginin wannan masallaci da kuɗinka a ciki. Allah ya yi alkawari zai biya ka, don haka Masu neman taimakon nan su zaga su yi ta karɓowa ana juyewa. Idan baka bayar ba da an wuce kusa da kai, to yanzu ka jefa, Allah na maraba da kai, yana ce mana: "Wa ma tuqaddimu li anfusikum."
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
Ya ce mana:
هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce: "Wa ma tuqaddimu li anfusikum", duk abin da kuke gabatarwa na sadakoki ga kawunanku, don Allah bai bukatan aljanna, bai tsoron wuta, bayinsa ne. Kana bayarwa don ka kauce wa wutar lahira, kana bayarwa don ka samu aljanna a cikin rahamar Allah. To don haka Allah ya alƙawari duk wanda suka bayar, Allah ya ce za tara musu kayansu ran kiyama, za su samu kayansu a wajen Allah, ɗan uwa musulmi. Kuma wanda za su samu a wajen Allah huwa khairan, shi ya fi abun da suka bari a duniya ko biliyan nawa ne, in ji Allah, in ji mai abun. Ya ce huwa khairan, kuma abin da suka gabatar ɗin nan kaɗan ne ko mai yawa, wa a'zama ajara, shi ya fi girman lada akan abun da suka bari a baya. Domin in ka bar kuɗi a baya ko biliyan nawa ne ka mutu ka bar su, in ma fashi da makami kai, in ma wace hanya kai ka tara wannan kuɗi don haramci, to ran da ka mutu ‘ya'yanka suka gada, sun gaji halal malal, kai dai za ka sha bugu in kiyama ta tsaya. Su kuwa idan ba sun yi aikin saƙo da wannan dukiya da ka tara ba, to su ba su da alhakin komi a dukiyar, a'a dai ka tara musu sun gada. Kai ka je ka ji da Allah. Don haka ɗan uwa musulmi, wanda duk Allah ya bashi dukiya, to ya kakkasa dai, an yadda a bar wa ‘ya'ya, amma kai ma ka bar wa kanka wani abu, kar ka zama mai dukiya a duniya, ran kiyama ka tashi a matalauci. Wannan rayuwa ba ta yi daɗi ba, ɗan uwa musulmi. Don haka ka sa, in baka sa ba, ɗan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya saka mana da alkhairi. Masu zagawa, ku ta zagawa kuna karɓowa, kuna kuma tarawa ana kirgawa, mu ga abin da Allah ya ba mu don a sa a cikin wannan asusu na haɗaka na wannan masallaci da aka buɗe. Allah kuma ka gina mana wannan masallaci. Dan uwa musulmi, wa nashkurullaha tabaraka wa ta'ala ala ma manna alaina min as-sihhati wal istita'i li huduri hadha al-wa'd al-azim. Muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya mana baiwa na lafiya da ba da dama don halittar wannan wa'azi mai girma, ai, wa'azul Qur'anil Karim, shine wa'azin Alqur'ani mai girma, ɗan uwa musulmi, linaqtadi bi nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, don mu yi koyi da annabinmu, masoyinmu, abun koyinmu sallallahu alaihi wa sallama. Ɗan uwa musulmi, hina amarahu rabbuhu bi an yu'iza an-nasa bil Qur'anil Karim. A lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya umurci manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da yayi wa'azi da Alqur'ani mai girma, kama ja'a fi surati Qaf, Allah yana cewa: "Nahnu a'lamu bima yaqulun."
نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار.
Yace:
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Allah ya ce, ya Rasulullahi, ka ci gaba da wa'azinka, nahnu mu Allah, a'lamu mun fi kowa sani bima yaquluna, da abin da suke faɗa maka na zagi na ɓaci, ka yi wa'azinka ka tashi, wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama ya ƙi, wa ma anta alaihim bi jabbarin. Kai baka zamo mai tilasta su ba ya Rasulullahi, tafi Annabi Muhammadu, fa zakkir, ka ci gaba da wa'azi bil Qur'ani, da wannan Alqur'ani, ka gargaɗi man ya khafu wa'id, ga wanda yake jin tsoron narkon azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyuhal ikhwatu wal akhawatu, wa kam tasma'una min ahli al-ahzabi, da sau da yawa kuna ji daga masu ƙungiyoyi waɗanda suka kakkafa ƙungiyoyi suka rarraba kan mutane, yalumuna na, suna zargin mu, wa yalumuna na, suna zagin mu, Bi annana juhala, suna cewa mu jahilai ne, la na'lamu shay'an min fununil ilmi, ba mu san komi ba daga fannonin ilimi. Ai gaddawa ne masu bin Qur'ani, ba su san komi ba, kan nahawi wal balagati was sarfi, ai ba su san nahawu ba, ba su san balaga ba, ba su san saraf ba. Malam, kun ji abin da suke faɗa mana. Wal mantiki, ba su san mantiki ba, wa gairi zalika min al fununi, ba su san komi ba da wani abin da ya kamanci wannan na fannonin ilmumuka daban-daban. Wa naqulu lahum kalla, ƙarya suke yi. Laisa kama za'amu, wallahi, wallahi ba kamar yadda suka raya ba. Wa kullu man za'ama nafsuhu ala zalika falyati ilaina, duk wanda ya ransa ya kuskura ya raya masa haka, to ga mu akan mimbari ya zo, fanaltaqiya ala hadhal minbari azim, mu game da shi akan wannan ilimi a mimbari wanda yake mai girma, shine ilimin Alqur'ani. Fanal'abu bihi kama yal'abu al-asadul gazala, mu yi wasa da shi, mu yi jaga-jaga da shi kamar yadda zaki yake yi wa wato barewa. Walidha ayyuhal ikhwatu wal akhawatu, saboda haka ya ƴan uwa musulmi maza da mata, ad'u ikhwani at-talaba, ina kiran ƴan uwana ɗalibai, bi an yaf'alu bima bi wasa'ihim, su aikata duk abin da yake suna da iko a shi, li talabi hadal ilmi, don neman wannan ilmi, ai ilmu lugatil arabiyyati, ilmin lugal arabiyya, wa fununihi, da fannoninsa daban-daban, li'anna biha nazala alquran, domin wannan lugga na larabci, in ba ku sani ba ku sani, da shi alqur'ani ya sauka, kama jaa fi surati Fussilat. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ha mim tanzilun minar rahmani.
حم.
Yace
تنزيل من الرحمن الرحيم.
Na'am.
كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
Yace a gaban.
بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون.
Allah ya ce hamim, duk wanda yake wurin nan ya saurara, in Allah yana magana bai son bawansa yayi magana. Maluma sun ja hankalinmu, sun ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta alqur'ani, maza ku yi sauraro ga wannan alqur'ani, kuma wa ansitu, ku shiru, la'allakum turhamuna. Idan kun yi wannan biyayya, babu shakka za a jin ƙayin ku, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Matuƙar rahamar Allah ta zo, kuma ka zo neman jin ƙayinsa a ƙarƙashin wannan alƙur'ani, to kai shiru, Allah na magana. Yace tanzilun minar rahmanir rahim. Wannan alƙur'ani da muke karanta muku saukarwa ne daga Allah mai rahama. Kitabu, wani irin littafi ne, fussilat ayatuhu, wanda aka rarraba wato ayoyinsa daki-daki, aka masa fasali-fasali. A cikin addini mu babu fasalin da babu a cikin alƙur'ani, sai dai in ilmi bai kai ba to shikenan sai ayi haƙuri. Allah ya ce Qur'anan Arabiyyan, alƙur'ani ne abun karantawa da harshen larabci, liqaumin ya'lamun, da mutane da suke sani, ai ilman lugatil arabiyya, wato ilmi na lugal arabiyya. Kuma alqur'ani bayan harshe ne na larabci, bashiran, ya zo yayi gargaɗi duk wanda ya bi shi dan aljanna ne, wa nadira, ya zo yayi gargaɗi duk wanda ya bar tawaye dan wuta ne. Fa a'rada aktharuhum, amma duk da haka mafi yawan mutanen duniya sun kauda kai ga alqur'ani. Fa hum la yasma'un, ba sa sauraro, ai la yasma'una alqur'ana wa yahtadu bihi, ba sa sauraron alqur'ani balle su shirya da shi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Dan uwa musulmi, wannan farkon sura tana kiran mu, dan uwana ɗalibai, mu je mu shiga mu koyi larabci luggan alqur'ani, mu koyi larabci luggan alqur'ani. Wa yukarriru hadha alqur'anul karim, alqur'ani mai girma dai yana ƙara nanata mana binuzulihi, da saukowansa da yayi, bi hadhihi lugha alkarima, da wannan lugga wanda take mai daraja, Kama ja'a fi surati shu'ara, kamar yadda ya zo a cikin surati shu'ara, Allah ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin.
وإنه لتنزيل رب العالمين.
Ya ce
نزل به الروح الأمين.
Na'am.
على قلبك لتكون من المنذرين.
Ya ce gaban.
بلسان عربي مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa innahu, lalle shi alqur'ani, alha'u damirun, ad-damiru a'idun ila alqur'ani, lalle wannan alqur'ani latanzilu rabbil alamin, ba ƙagowan aljanu ba ne, ba ƙagowan mala'iku ba ne, ba ƙagowan annabi sallallahu alaihi wasallam, a'a, latanzilu rabbil alamin, saukarwa ne daga ubangijin dukkan halittar duniya. Nazala bihi ruhul amin, kuma mala'ika Jibrilu shine ruhul amin, shi ya sauko da wannan alqur'ani ala qalbika, akan zuciyarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, litakuna, don ka kasance minal munzirina, daga cikin jerin masu gargaɗi ya Rasulullahi. Kuma alqur'ani Jibrilu ya saukar maka shi bilisanin arabiyyin mubin, da harshen larabci bayyananne wanda da ajami da balarabe kowa zai fahimce shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innahu lafi zuburil
وإنه لفي زبر الأولين.
Ya ce gaban.
أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل.
Wa innahu, lalle shi alqur'ani, lafi zuburil awwalina, yana cikin littattafan mutanen farko. Subi Ibrahim ya ba da labarin alqur'ani, wato Zabura ta ba da labarin alqur'ani, Attaura ta ba da labarin alqur'ani, Injila ta ba da labarin alqur'ani, domin shi alqur'ani ma Annabi Ibrahim da kansa alaihi salatu wassalamu shi ya roƙi a kawo Annabi Muhammadu cikin birnin Makka ya zo wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Annabi Ibrahim ya fara wannan roƙo, haka nan duk jikokinsa waɗanda suka zo sun bawa da wannan roƙo, kuma sun faɗi labarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a cikin littattafansu. Allah ya ce awalam yakul lahum ayatan, shin bai kasance ayatan abun kunya ba ga mutanen Annabi Muhammadu suka yi watsi da Alƙur'ani, a ce an yi alamahu ulama'u bani Isra'il, ga malamin bani Isra'ila sun san da shi, sun faɗi labarinsa, amma ku mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ku zo ku yi watsi da shi, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ce walau nazzalnahu ala ba'd.
ولو نزلناه على بعض الأعجمين.
Ya ce mana.
كذلك سلكناه في قلوب المجرمين.
A gaban fa.
لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau nazzalnahu, wannan alqur'ani da mun saukar da shi ala ba'dil a'jamin, a bisa wani sashin zance ko kuma lugga ta ajamanci. Idan an ce ajamanci, Hausa ajami ne, Yarbanci ajami ne, Kanuri ajami ne, Fulani ajami ne, wato abinan Turawa Faransanci ajami ne, Asiya ajami ne, duk duniya harshe duk inda ya fito ake magana da shi ajamanci ne, Balarabe ne kawai ba ba aje ba, ɗan uwa musulmi. To in an saukar da Alqur'ani ta wani harshe daga cikin waɗannan harasa da aka kirka, fa qara'ahu alaihim, aka karanta Alqur'ani a kansu ta wannan ajamanci, ma kanu bihi yu'mini, ba za su yi imani da shi ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To kiyayyan da mutanen da zamanin kafiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka yi wa Alqur'ani, Allah ya ce kazalika, kamar yadda kaga haka, salaknahu, muka shigar da kiyayyan Alqur'ani fi qulubil mujrimina, a cikin zukatan waɗanda suke masu laifin kirminoni. La yu'minuna bihi, ba za su yi imani da Alqur'ani ba, wa hatta yarawul azab alim, har sai sun ga azaba wacce take mai tsanani mai yi Allah subhanahu wa ta'ala, wato mai raɗaɗi.
Allah subhanahu wata'ala yana gargaɗin mu kar mu biye wa kafirai waɗanda suka ki imani da Alƙur'ani sai ran da suka ga azaba, wannan imani ba zai yi amfani ba, ɗan uwa musulmi. Wa hadhihi tabi'atu ahli al-ardi lamma ja'ahum al-haqq, wannan shine ɗabi'ar mutanen ƙasa, kullum in gaskiya ta zo musu sai su ki wannan gaskiya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da gaskiyan ta zo musu. Falamma ja'ahum al-haqq min indina.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى.
Yace mana.
أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل؟
Me suka ce?
قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون.
Falamma ja'ahum al-haqq, ɗabi'ar mutane kenan, lokacin da gaskiya ta zo musu min indina, daga wurin mu, shine Alqur'ani, qalu, suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan shi annabin gaskiya ne ya zo da Qur'ani, laula ne ya hana a bashi mithla ma utiya Musa, irin abin da aka ba Annabi Musa? Musa ya zo da farin hannu, Musa ya zo da sanda, Musa ya zo da faɗi, Musa ya zo da wato fari, Musa ya zo da fari, Musa ya zo da tauyewan ƴaƴan itace, Musa ya zo jini ya koma ruwa. Me yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ba a bashi irin abin da aka ba Annabi Musa? Allah ya ce, ka tambaye su ya Rasulullahi, awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu, shin ba su kafirce wa abin da aka ba Musa kafin kai ka zo ba, ya kai Annabi sallallahu alaihi wa sallama? Ai Musa sun ce masa sihirani, da shi da ɗan uwansa Haruna masu sihiri ne guda biyu, tazahara, da suka bayyana a bayan ƙasa suna barna. Wa qalu, suka ce musu, inna mu bi kullin, da Annabi Musa da Haruna, kafiruna, mun kafirce musu. Don haka ashe ba su yadda da abin da aka ba Annabi Musa ba, ba sa so su yi imani da Alƙur'ani ne. Allah ce, ya Rasulullahi, qul fa'atu bi kitabin min indillahi.
قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منه ما أتبعه إن كنتم صادقين.
Allah ce, ya Rasulullahi, kul, ka gaya musu, fa'atu bi kitabin, to ku zo da wani littafi, min indillahi, daga wurin Allah, sauƙaƙe irin Alƙur'ani, huwa ahada minhuma, wanda yafi Alƙur'ani shiriya ko yafi At-Taura shiriya. Idan kun zo da shi, attabi'u, zan bi shi, in kuntum sadiqina, idan kun kasance masu gaskiya. Allah ya ce musu, fa in lam yastajibu laka.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم.
Wa man adallu.
ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله.
Ya ce mana.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Ya Rasulallah, idan sun kasa kawo maka wani littafin da ya fi Alƙur'ani, fa in lam yastajibu laka, in ba su ansa maka ba, fa alam, kai sani kuma ka tabbatar ya Rasulullahi, annama yattabi'una ahwa'ahum, to kace suna bin son zuciyarsu. Ashe in baka bi Alƙur'ani ba, duk abin da ka bi a bayan ƙasa, komin darajar abun a wurin ka, son zuciya ka bi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man adallu, ba mafi bata a duniya kwata kwata, mimman ittaba hawahu, kamar wanda ya bar Alqur'ani ya bi son zuciyansa, bi ghairi hudan min Allah, ba tare da wata shiriya daga Allah ba, ai bi ghairi amrin min Allah, ba daga umurni daga Allah ba. Idan ka ce kana son ayoyi da suka baka umurni ka bi Alqur'ani, kafin ka kare su sai ka gaji. Amma wani abu wanda ba Qur'ani ba, daga Bakara har Nasi babu ayan da ta maka umurni, dan uwa musulmi. Inna Allah, lalle Allah, la yahdi, bai shiryar da alƙawmin mutane, azzalimina, waɗanda suke azzalumai. Mutane musulmi, Allah ya musu baiwa tun daga mutanen daɗin har mutanen Annabi Muhammadu. Allah ya aiko a kafirce, Allah ya aiko a kafirce, a samu masu imani ɗan kaɗan dai, Allah bai fasa aikowa ba. Yace walaqad wassalna lahumul qawla.
ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون.
Yace walaqad wassalna lahumul qawla, Muna kawowa suna kafircewa, haka dai muka yi ta sadar musu da alƙaula ar-risalata, aiko manzanni, mu aiko wannan a imani da shi kaɗan, wasu su kafirce mafiya yawa, in ji Allah. Haka dai muka yi ta yi, arsalna rusulana tatara, muka yi ta aiko manzanninmu a jerance, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, la'allahum yatazakkaruna, domin su wa'azantu su bi abin da Allah ya kawo don su samu aljanna. Alladhina atainahumul kitaba min qablihi.
الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون.
Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, min qablihi, kafin zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, min qablihi, kafin zuwan Alqur'ani, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce hum bihi yu'minuna, suna imani da Alqur'ani, domin Ahlul kitabi ba su zamo daidai ba, laisu sawa'a, ba su zamo daidai ba. Allah ya ce daga cikin su minhumul mu'minuna, akwai mu'minai. Wayannan mu'minai sun imani da Alqur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, har ma wa idza yutla alaihim qalu amanna.
وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا.
Na'am.
إنا كنا من قبله مسلمين.
Wa idza yutla alaihim, Allah ya ce in ana karanta musu ayoyinmu na Alqur'ani, inji Allah subhanahu wa ta'ala, qalu amanna bihi, sai su ce muka mun yi imani da Alqur'ani. Innahu, lalle shi Alqur'ani, inji wayannan musulmi na Ahlul kitabi suka ce alhaqqu, gaskiya ne, min rabbina, daga Ubangijinmu. Suka ce ai ya Rasulullahi, inna, mu innan da ka ga mu Ahlul kitabi masu imani, kunna min, mun kasance, min qablihi, kafin Qur'anin kama ya zo, mu muslimina, musulmi ne. Malam an izalan Jos kaji kunya, an izalan Kaduna kaji kunya, dan Shi'a kaji kunya, dan Tijaniya kaji kunya, dan Qadiriyya kaji kunya. Dan uwa musulmi, Ahlul kitabi, mutanen da suka yi imani kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da Qur'ani ya zo suka ce wa Annabi inna kunna min qablihi muslimina, mu dama kafin mu ka zo mu musulmi ne, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaji kisan su kenan. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana wanzuru ayyuhal ikhwatu wal akhawatu fi suratul Qasas, a cikin suratul Qasas, ku dubi ila qissati Qaruna, kissan Qaruna, wani kafiri da aka yi a zamanin Fir'auna, hinan kasafa Allahu bihi al-ardh, a lokacin da Allah ya kisfe ƙasa da shi, wa Aqaba bi taharimihi aljannata, ya bibiye shi wato da haramtar da shi aljanna, bi kufrihi bi nubuwati Musa alaihi salam, saboda kafircewa da yayi da annabtar Annabi Musa, wa bit Taurati, kuma ya kafircewa at-Taura, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ka duba kissansa inda qaulihi fi suratul Qasas, Allah subhanahu wa ta'ala yana ce masa tilka darul akhiratu naj'aluha.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا.
Yace mana
والعاقبة للمتقين.
Yace tilka darul akhiratu, wancan gida lahira, a je a samu aljanna, naj'aluha, a shiga ni'ima, mun sanya shi ne, mun tattala shi ne, lillazina, ga waɗanda la yuriduna ulwan fil ardi, waɗanda ba sa nufin girman kai da bankaura a bayan ƙasa, wala fasada, ba sa nufin barna ko su ta barna a bayan ƙasa. Kai ƙarshe dai wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshe mai kyau, a samu gidan aljanna, ‘yan matan aljanna, dausayin aljanna, ni'iman aljanna ya tabbata lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, masu tsare dokokin Allah. Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu khair.
من جاء بالحسنة فله خير منها.
Ya ce mana
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Allah ya ce man ja'a bil hasanati, wanda duk ya zo da sallah mai kyau, man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da azumi mai kyau, man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da zakka mai kyau, man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da tsare dokokin Allah, Man jaa bil hasanati, wanda ya zo da nafilfili a cikin dare domin Allah. Man jaa bil hasanati, wanda ya zo da karatun Alqur'ani a kiyama, Allah yake faɗa, yana tada kiyama ya ce falahu khairun minha, sai mun bashi abin da yafi abin da yayi. Wannan kaji inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man jaa bis sayyi'ati, wanda ya zo da zina, wanda ya zo da cata, wanda ya zo da gulma, wanda ya zo da cin naman mutane, wanda ya zo da sata, in an tsaye da kiyama, fala yujzal ladina amilu sayyi'ati, waɗannan waɗanda suka aikata irin wannan miyagun ayyuka ba a saka musu illa ma kanu ya'malu, sai abin da suka kasance wato suke aikatawa. Wanda duk yayi mummuna, in an tada kiyama mummuna za a masa. Ɗan uwa musulmi, mu yi haƙuri, ɗan uwa musulmi, mu bi Alƙur'ani, mu yi haƙuri mu karanta Alƙur'ani, mu yi haƙuri mu riƙe Alƙur'ani katakan. Zagi da zargi da mummunan laƙabi da ake mana kar ya samu rebu da Alƙur'ani. Alƙur'ani, muna gaya muku, sai da ya hudda wanda aka aiko wa shi birnin Makka ya mai da shi Madina. Kuma ba wai ta hanya mai kyau ba, ta hanyar kora. Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Wai saboda sun ce littafin Allah shi kadai aka fudda su daga cikin birnin Makka, aka kori Annabi Muhammadu. Ashe in ka riƙe Alqur'ani ba za ka tsira daga zagi ba, ba za ka tsira daga mummunan kalma wanda ta fi kowace muni a nan Najeriya, iyakanta kenan a ce maka mai taƙi ne. Wanda kalmar da ta fi kowace kalma a Najeriya an kure a daka wajen ɓata ka kenan a ce maka Kala Kato. Wannan sai ya samu bar Alƙur'ani? Wannan sai ya samu yi watsi da Alƙur'ani? Idan mun yi wa'azi da Alƙur'ani, to me za mu riƙe? Babu shi, ɗan uwa musulmi. Wanda duk ya ajiye Qur'ani don ana tsangwamar sai riƙe Alƙur'ani, wallahi in ya gamu da Allah makomansa shine wuta. Yadda Qur'ani aka kori manzon Allah daga cikin birnin Makka, kaga ya koma Madina akan za a kashe shi, kuma bai saki Alƙur'ani ba, to kai ma duk mugun maganan da ake maka kar ka kuskura ka saki Alƙur'ani. Shi Annabi koransa aka yi, sai da Allah ya masa alƙawari ya ce innal ladhi farada alayka alqur'ana.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد.
Na'am.
قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Allah ya ce ya Rasulullahi, kar ka ji komi don an tsungume ka Alƙur'ani har aka kore ka a mahaifarka ka koma Madina. Yace innal ladhi farada alayka alqur'ana, lallai wanda ya saukar maka Alqur'ani, ya farlanta maka aiki da Alqur'ani sau da kafa, kar ka damu don an kore ka, lara duka ila ma'adi, zai mai da kai birnin Makka. Haka kuma aka tabbatar ya dawo ya ci birnin Makka, ɗan uwa musulmi, da maza da mata da tsuntsayen ƙasar da bishiyoyin ƙasar da ƙadangarun ƙasar da namun dajin ƙasar, sai da suka dawo ta haka Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, sai da suka dawo ƙarƙashin Annabi Muhammad bayan sun kore shi, sai gashi an tara mutanen ƙasar gaba ɗaya suna ƙarƙashinsa. Allah ya ce kowa yana ƙarƙashinka, fa in ma mannan ba'du wa in ma fida'a, sai abin da ka zaɓa Annabi, ko dai ka ce ka ‘yanta su sadaka yau bayin ka ne, ko ka karɓi fansa, duk wanda ka zaɓa Allah ya ce daidai kai ya Rasulullahi. Don haka la raduka ila ma'adi, kai har ma ya ce masa la uqsimu bi hadzal baladi.
لا أقسم بهذا البلد.
Ya ce masa
وأنت حل بهذا البلد.
Ya ce la uqsimu bi hadzal baladi, wannan gari da suka kore ka a ciki shine birnin Makka. Annabi Muhammadu ba zan rantse da shi kuma ba na rantsuwa da shi. Don me zan rantse da shi? Wa anta hillum bi hadzal baladi, alhali zaka dawo ka sauka a wannan garin ka mulke shi ya Rasulullahi. Haka Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce duka ila ma'adi, ya ce qur rabbi a'lamu man ja'a bil huda. Ka ci gaba da Alqur'ani ya Rasulullahi, ubangijinka shine yafi sanin wanda yake kan shiriya, wa man huwa fi dalalin mubin.
Allah kuma shine yafi sanin wanda yake kan bata, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Kai gaban ya ce wa ma kunta tarju an yulqa ilaykal kitabu.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك.
Na'am.
ولا تكونن ظهيرا للكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzon Allah, wa ma kunta, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, baka kasance tarju, kana ƙauna, kana addu'a, kana nema an yulqa ilaykal kitabu, a saukar maka da alqur'ani ba, illa rahmatan min rabbika, wannan rahama ce daga Ubangijinka ya zaɓe ka. Don haka ya Rasulullahi, fala takunanna, kar ka kasance zahiran, ka zama mai taimakawa lil kafirina, ga kafirai. Yace wala yasuddunaka an ayatin lahi.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك.
Yace mana
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك.
Wad'u ila rabbika.
ولا تكونن من المشركين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala yasuddannaka, wala yasuddannaka an ayatin lahi. Ya Rasulullahi, kar ka yadda wanda ya ƙi alƙur'ani, maƙiyin alƙur'ani, wanda ya kafurce wa alƙur'ani, ya zo ya kange ka, ya shiga tsakaninka an ayatin lahi, da ayoyin Allah, ya hana ka bin su. Ba'da idh unzilat ilayka, bayan an saukar maka su zuwa gare ka ya Rasulullahi. Wad'u ila rabbika, ai wad'u ila kitabi rabbika huwa alquran. Ka tafi kai kira zuwa ga wato Ubangijinka. Hunaka ayatun allati tufassiru hadhihi al-aya fi surati al-kahfi. Allah yana cewa watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika. Watlu ma uhiya
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك.
La mubaddila.
لا مبدل لكلماته.
Na walan tajid
ولن تجد من دونه ملتحدا.
Allah ya ce watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika. Tafi ka karanta abin da aka maka wahayinsa min kitabi rabbika, min qur'ani rabbika, na littafin Ubangijinka ya Rasulullahi, ka riƙe shi ka la mubaddila li kalimati, babu canji ga kalmomin Allah. Abinda Allah ya aiko maka nan gaskiya ne, babu canji. Walan tajida min dunihi multahada. Idan ka saki alqur'ani, ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, idan ka tafi saki alqur'ani, ya kai mabiyin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, walan tajida min dunihi, ba za ka samu wani koma bayan Allah multahada, wata mabauda, wata mafaka da za ka bi ka buya ba ya Rasulullahi. Don haka ashe Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗakar da mu riƙe alqur'ani duk juyin juya hali. Ku dubi cikin suratul Qisasi, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗakar da mu ɗan uwa musulmi, ya ce wa annabi wala takunanna minal mushrikina, kar ka kasance daga cikin mushrikai, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wala tad'u ma Allah ilahan akhar.
ولا تدع مع الله إلها آخر. لا إله إلا هو.
Kullu shay'in.
كل شيء هالك إلا وجهه.
Yace
له الحكم وإليه ترجعون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a wannan aya, ya ce wala tad'u ma Allahi, ay wala ta'bud ma Allahi, kar ka kira, kar ka bauta wa ma Allah, tare da Allah, ilahan akhara, wani abun bauta na daban wanda ba Allah ba. La ilaha, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, ɗan uwa musulmi, babu mai tsaga doka ya ce a yi in an yi a shiga aljanna, ya ce a yi in an taka a shiga wuta, illa huwa, sai dai shi Allah. Kullu shay'in, dukkan wani abu da ka sani, ai ma alimnahu wa ma lam na'lamhu, abin da muka sani da abin da ba mu sani ba, halikun mayyitun, mai halaka ne, mai mutuwa ne, zai tashi daga bayan ƙasa, illa wajhahu, sai dai zatin Allah. Ɗan uwa musulmi, lahul hukumu, tunda Allah shine da wannan hukunci, wato lahul hukumu, shi adda hukunci, har ma yana ce alalahul khalqu wal amr. Ku saurara, Allah shi adda halitta. Jama'a, ko akwai wanda ya halitta? Tunda an bar masa halitta, ba wanda ya isa. To wal amru, umurni ma nasa ne shi kawai, ɗan uwa musulmi.
Wahdahu la sharika lahu, shi kadai, ɗan uwa musulmi. Don haka ashe kenan wa lahul hukmu wa ilayhi turja'una, zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala za a maida ku, ɗan uwa musulmi. Wa hatta, ɗan uwa musulmi, kana har Allah ya ce subhanahu wa ta'ala shine da halitta, shine da umurni. Wa kullu man kafara bi rusulillahi, duk wanda ya kuskura ya kafirce wa manzannin Allah tun mutanen da har zuwa na ƙarshen zamani, wa kutubihim, da littattafansu, ayyuhal ikhwatu wal akhawatu, fa aqibuhu wa qimun, ƙarshen sa mummunan bala'i ne, ɗan uwa musulmi. Li anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa allazi istafahum, domin Allah subhanahu wa ta'ala shine ya zaɓi waɗannan manzanni gaba ɗaya, ya zaɓo su daga cikin dubban mutane. Wa ba'da an sana ala nafsihi, bayan Allah ya yaba wa kansa, wa sana alaihi, kuma ya zaɓi waɗannan manzanni, su ma yayi rabo a kansu aidan kuma har yanzu, kama ja a fi surati Safati, ya ce subhana rabbika rabbil izzati.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Yace mana
وسلام على المرسلين.
Na.
والحمد لله رب العالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala shi ya zaɓi wannan manzanni. Duk wanda ya kafirce musu tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, in kiyama ta tsaya ɗan wuta ne. Wanda kuma ya kafirce wa littattafansu tun daga farkon duniya har ƙarshen ta, in kiyama ta tsaya ɗan wuta ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah ne ya zaɓe su, bayan ya yaba wa kansa, yayyabo a kansa, sannan ya zo yayyabo a kan wannan manzannin nasa, yana ce subhana rabbika, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, tsarki babu na ƙasa, tsarki babu tawaya ya tabbata ga Ubangijinka, rabbil izzati, shine ubangijin ɗaukaka da buwaya, ya tsarkaka amma ya sifuna ga duk abin da suke siffanta shi. Allah bai da ɗa, mala'ika ne ko Annabi Isa ko Uzairu, Allah sama da ƙasa, gabar da yamma ko da arewa, ba shi da ɗa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan ya yaba wa kansa, ya ce wa salamun alal mursalina, amincin Allah kuma ya tabbata daga Allah akan manzanninsa. Kai ya ce walhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, rabbil alamina, ubangijin dukkan halitta, kuma abun bautansu, kuma wanda ya halicce su. Wa kama jaa fi suratin Naml, haka nan kamar yadda ya zo a cikin sun Namli, ya ce wa salamun ala inda qawlihi qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى.
Allah.
الله خير عما يشركون.
Kul, ka faɗa musu, Annabi Muhammadu, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, wa salamun, amincin Allah ya tabbata daga Allah, ala ibadihi, akan waɗannan bayin Allah manzanni, alladhina tafa, wanda Allah ya zaɓe su. Allah ke tambaya, Allahu, ko kace Allahu khairun, yanzu Allah shi ya fi cancantan ku bauta masa, amma yushrikuna, ko abin da su suke hada Allah da wani. Dan uwa musulmi, Allah shi ya fi cancantan a bauta masa. Yace amman khalaqa samawati wal arda.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء.
Na'am.
وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق.
Yace mana.
فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا، ما كان لكم أن تنبتوا شجرها.
Yace mana.
أإله مع الله.
Bal hum.
بل هم قوم يعدلون.
Yace amman khalaqa samawati wal arda, yanzu wanda ya halicci sammai da ƙasa mala, ga ta nan an kife ta a sama da mu, tana mana ruwa in shuka, wal arda, ya shimfiɗa mana ƙasa, wa anzala lakum minas sama'i ma'an, ya saukar muku da ruwa daga sama. Allah ya ce bayan mun yi haka, fa anbatana bihi, da ruwan muka tsirar muku hada'iqa, Wato lambuna daban-daban, in ka tafi ƙirga lambuna ba za ka iya ƙirga ƴaƴan itace ba. Zata bahajatin, ma'abuta kyawu da daɗin ƴaƴa. Ma kana lakum, idan ta ku ne ba za ku iya an tumbitu ku tsirar da shajaraha, itatuwan lambun nan ba, ko za ku iya? Yace to a ilahum ma Allah, yanzu ku a tunaninku kuna gani akwai abin bauta tare da Allah? Akwai mai tsaga doka tare da Allah? Bal babu, in ma kun ce akwai. Hum, su mutane kafirai, qaumun mutane ne, ya'diluna, da suke daidaita Allah da halittansa. Duk wanda ya daidaita Allah da halittansa fa kafiri ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amman ja'ala al-arda qararan.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وأنبت
وجعل فيها رواسي.
وجعل فيها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا.
Yace mana.
أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amman ja'ala al-arda qararan, yanzu wanda ya halitta muku ƙasa kuma ya sanya muku ƙasan qararan, matabbacin ku, ku kartata, ku yi noma, ku haƙa rami, ku yi tone-tone a kanta. Ƙasan nan tun da ake haka a kanta ba ta tace muku wayo Allah jama'a ko ta taɓa? Ga gidaje kun shimfiɗa, idan ya ga dama sai ya ɗauki ƙasanta ya dawo sama, saman ya dawo ƙasa. To ni za a yi? Babu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'ala khilalaha anharan, ya ɗaɗɗaga muku rafuna, ga sunan kogi daban-daban, tekuna daban-daban, rafuka daban-daban a tsakanin ƙasa da ƙasa. Kuna kallon muna, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'ala laha rawasiya, ya halitta manya-manyan duwatsu dogaye kuma ya sanya mata, ya kafe ta, an tamida bikum, don kar ta burma da ku ƴan uwa musulmi. Waja'ala bainal bahraini hajiza, ya halitta kogi guda biyu, ɗaya mai zartsi, ɗaya kuma mai zaƙi, ya bar tsakaninsu baya haɗuwa, suna gogan juna, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya sanya tsari. A ilahum ma Allah, yanzu Allah mai irin wannan aiki, ku a tunaninku kuna ganin akwai wani abun bauta mai tsaga doka ma Allah, tare da Allah? Babu, yan uwa musulmi. Bal Allah ya ce babu, bari a gaya muku. Aktharuhum, mutane ne mafi yawansu, la ya'lamuna qudratallahi wa quwwatihi. Mafi yawan mutane ba su sanin ikon Allah da ƙarfin Allah. Amman yujibul mudarra idza da'ahu.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Yace mana.
أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Allah ya ce amman yujibul mudarra, yanzu wanda yake ansa wato bukatan wanda ya bukatu ya matsu, Allah ya ansa masa roko, ya bashi lafiya. Duk kukan nan da ake yi da talauci da komi, yanzu in Allah ya ce gobe kar mu huta, ya nade mu a gida, waye mai tashi? Ku dubi abin da ya mana fa. Wannan kukan ma da aka bar mu muna yawo muna yin sa, shi ma rahamar Allah ne. Wani sai an je leƙa ɗaki, ɗakin ma a kulle, a leƙa da kyar a gan shi. Kuma in kai garaje ma bai san ka je ba, har ka je ka tafi. Ashe ku dubi rahaman da Allah ya mana. Idza da'ahu, ya ansa kiran mai buƙata idan ya roƙe shi, wa yakashifu su'a, kuma ya yaye mana mummunan abin da muke tsoro kai, wa yaj'alukum khulafa al-ardi, ya sanya ku kuna mamaya, wato halifofi a bayan ƙasa. Yanzu kakanni da kakanni, wannan ya mutu, wannan ya karɓa, wannan ya riki ƙasa, wannan ya karɓa, wannan ya riki kaza, wannan ya karɓa. Ɗan uwa musulmi, Allah ya mana wannan baiwa. A matsayin da Allah ya mana nan, a ilahun, kuna gani akwai wani abun bauta mai tsaga doka a yi ko a bari, ma'allahi, tare da Allah? Allah ce kalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne waɗanda kuke wa'azantuwa, in ji Allah. Amman yahdikum fi zulumatil barri.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرزقكم من السماء والأرض.
Wa man yursilu riyaha.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته.
أإله
أإله مع الله.
Na'am.
تعالى الله عما يشركون.
Amman yahdikum, Allah ya ce yanzu wanda yake gwada muku hanya ku gane inda za ku bi, gabar ne ko yamma, fi zulumatil barri, a cikin dufai na tudu na ƙasa, ku bi wannan gari, ku gane wannan gari, daga nan ku tafi nan, in an tashi nan kowa ya san hanyar gidansa, ƴan uwa musulmi. Wal bahri, da cikin teku, ku shiga jirgi daga gari zuwa gari, daga ƙasan waje zuwa ƙasan cikin garinku, wato ku dawo gida, hanya ɗaya ana binta. Allah yana gwada wa mutane inda suke bi. Wa man yursilu riyaha, wanda yake aiko muku iska, iska wannan da kuka sani, bushuran aw nushuran, wanda take zuwa ta muku albishir, ga ruwan shuka na nan zuwa, mai shiri ya shirya, mai sassabe ya yi, mai tanadin gona ya yi, aw nushuran, ko kuma ya turo muku iska wanda in an sako muku ruwan kaman girman Abuja, kaman girman garin Suleja, kaman girman wato garin wato Kaduna Road, iskan nan tafi ta daddaɗa ruwan nan, in ba don haka ba ruwan da ya kihe ku shi ma. Malam, ku ji bai wanda Allah ya mana. Iskan tana tahowa baina yadai rahmati, gabanin rahamar Allah shine ruwan Allah. Yanzu mai wannan aiki ne a tunaninku, a ilahumma Allah, akwai abin bauta mai tsara doka ma Allah tare da Allah? Shi ma ya ce ga abin da yake so, Allah ya yi alkur'ani, shi ma ga littafinsa, a bauta masa ko a yi bautan Allah da littafinsa. Wa ya aiko shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala? Allah ya ce, ta'ala Allah, Allah ya ɗaukaka, Allah ya girmama, amma yushriku na gaba da duk abin da suke masa shirka. Amma yabda ulul khalqa.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله؟
Yace mana
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amma yabda ul khalqa thumma yu'iduhu. Yanzu wanda yake fara kago halitta, thumma yu'iduhu, sannan ya maida halitta in kiyama ta tsaya. Wa man yarzuqukum, wanda yake azurta ku minas sama'i, daga sama, wal ardi, da ƙasa, wato ai yanzilul matara minas sama'i, ya saukar muku da ruwa daga sama, wa yunbitu lakum az-zar'a minal ardi, yana tsiro muku da tsirrai wato waɗanda suke fitowa daga ƙasa, ta'kulu minhu an'amukum wa anfusukum, da jikin tsirrai ku kuke ci, dabbobin ku suke ci, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan Allah da aike mana wannan aiki, inji Allah subhanahu wa ta'ala, ya saukar mana da ruwa, ya suta tsirrai mu ci da mu da dabbobin mu. Allah ya ce man yaf'alu hadha ghayru Allah, wa yake aikata wannan in ba Allah ba? Duk wanda ke aikata wannan in dai ba Allah bane, kun samu wani wanda yake wannan, to fa yastahiqqul ibadata, ya cancanta a bauta masa. Duk wanda ke saukar da ruwa daga sama ya muku tsirrai, to ya isa ya muku littafi ku yi bauta da wannan littafi. Amma in babu, to duk duniya sama da ƙasa ku riƙi littafin Allah mai wannan aiki ku bauta wa Allah da shi, in Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi kaɗai yake saukar muku wannan, wato subhanahu wa ta'ala. Waliza, wato saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shine ya cancanta a bauta masa, wato ai huwa allazi haqqa an yu'bada, shine ya fi cancanta a bauta masa, wa yanha, shine kuma yake hani, wa ya'muru, wa yayi umurni, wa yuhallilu wa yuharrimu, shi kaɗai yake da muƙami ya halatta ya haramta, ɗan uwa musulmi. Don haka shine Allah subhanahu wa ta'ala al-wahidul qahhar, wanda yake shi kaɗai mai rinjaye akan bayinsa. Allah ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب لا إله إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Qul, ka faɗa musu ya Rasulullahi, la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Halittan sammai da halittan ƙasai babu wanda ya san abin da yake koyi ba illa sai dai Allah subhanahu wa ta'ala. Hasali ma wa ma yashkuruna, ba su sani ayyana yub'asuna, a yaushe ne za a tada su, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala fi ankabuti, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin suratul ankabuti, yana cewa la tujadilu ahlal kitabi.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم.
Ya ce mana.
وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم
Ya ce
وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Allah ya ce ya Rasulullahi, da kai da mutanenka, wala tujadilu, kar ku yi jayayya, ku yi mujadala da Ahlul kitabi, da masu littafi Yahudu da Nasara, illa billati hiya ahsan, sai ta hanya wacce take mafi kyawu. Duk wanda ya zo jayayya da kai, karanta masa ayar Allah ka bugi kafiri, ɗan uwa musulmi. Falillahi hujjatul baligha, hujja isasshiya daga Allah kawai take zuwa. Duk wanda ka karanta masa ayar Alqur'ani bai yadda ba, to sunansa kafiri, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Illa alladhina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikin su. Wa qulu, ku ce, amanna billazi unzila ilaina, mu kan mun yi imani da abin da aka saukar mana, shine Alqur'ani, wa unzila ilaykum, mun yi imani da abin da aka saukar muku, kamar At-Taura, kamar Injila. Wa ilahuna, abun bautan mu wanda za mu bauta masa ayi ko a bari, wa ilahukum, da abun bautan ku wanda za ku bauta masa ayi ko a bari, ilahun wahidun, abun bauta shi kadai. Ku ce musu wa nahnu lahu muslimuna, mu musulmai ne ba dan ƙungiya ba. Yace wa kadhalika anzalna ilaykal kitab.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب والذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
والذين آتيناهم ومن هؤلاء Yace gaba. Wa kadhalika, kamar yadda ka gani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mun saukar da Suhufi Ibrahim, mun saukar da Attaura, mun saukar da Injila, mun saukar da Zabura, ɗan uwa musulmi, haka muka saukar wa littattafan annabawa. To kamar haka ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anzalna ilaykal kitaba, anzalna ilaykal qur'ana, haka nan muka saukar maka da wannan littafi Alqur'ani. Wallazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi daga cikin Yahudu da Nasara, yu'minuna bihi, suna imani da shi. Wa min ha'ula'i, daga wayannan mutanen naka ma ana samun man yu'minu bihi, wanda ke imani da shi. Amma bari mu gaya maka ya Rasulullahi, wa ma yajhadu bi ayatina, babu mai musu, babu mai jayayya, babu mai ki bi ayatina, da ayoyinmu, illal kafiruna, sai dai kafirai. Jama'a, duk wanda ya musu da Alqur'ani kafiri ne. Jama'a, duk wanda aka ja masa ayar Qur'ani ya ce bai yadda ba, kafiri ne, in ji Allah. Ma kunta tatlu min qablihi fi kitabi.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Yace Wa ma kunta, Allah ya ce ya Rasulullahi, baka kasance tatalu, kana karanta, min qablihi, ay min qabli alqur'ani, kafin Alqur'ani ya zo, min kitabin, baka zamo kana karanta wani littafin ba. Wala taqutuhu, Annabi Muhammadu, baka taba kar rubuta wani littafi bi yaminika, da hannunka ba, min qablihi, ay min qabli maji'il qur'ani, kafin Qur'ani ya zo. Kafin Qur'ani ya zo ba a samu annabi yana karanta wani littafi ba. Kafin Alqur'ani ya zo ba a samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana rubuta littafi ba. Da Annabi Muhammadu an samu yana karanta wani littafi, an samu yana rubuta wani littafi kafin zuwan Qur'ani, to idan ya zo da Qur'ani ya ce Allah ne ya aiko shi, idan da Allah yake lokacin kafirai lartabal mubtiluna, da masu shakka, masu kin Qur'ani da sun samu abin da suke so. Shikenan, wato mai son yayi kuka ne ka jefe shi da mai inji ko Hausawa, ka jefe shi da kashin awaki. Don haka dama za su ce Alƙur'anin ma Annabi Muhammadu shi ya ƙago shi. Allah ya ce bal huwa ayatun bayyinatun.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم.
Ya ce mana.
وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Allah ya ce bal, baka karanta wani littafi ba, baka rubuta wani littafi ba kafin zuwan Qur'ani. Shi Alqur'ani huwa ayatun, ayoyi ne, bayyinatun, bayyanannu, da muka dasa su fi sudurin ladina utul ilma, A cikin zukatan waɗanda muka ba su ilimi. Ɗan uwa musulmi, a dage da karanta Alƙur'ani. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bi. Waɗanda duk aka ba su littafi, kaga suna karanta littafin nan, wato matukan karanta shi, Allah ce waɗannan ka tabbatar suna yin imani da wannan littafi. Kada ba mu Qur'ani, ga Qur'ani a tsakanin mu, mun yi imani da Alqur'ani, ba ma karanta Alqur'ani. Ɗan uwa, ai ta ƙoƙari, ko da aya ɗaya ɗaya ka riƙa zuwa kana ɗaukowa, ba za a kira ka mai girman kai ba, ba za a kira ka kai watsi da Alqur'ani ba. Ayi ƙoƙari, ayi ƙoƙari. Kar ka ce barka iya ba kai, tunda ban iya ba zama na zan yi. A'a, kar ka zauna, in kai ka cutar da kanka. Ka yi ƙoƙari ko da aya ɗaya ne ka tafi malaman unguwarka su karantar da ka ayan Ƙur'anin nan, ko rabin aya ka zo ka riƙe, gobe ba ka koma da haka har ka ƙare ayan ka shiga wuta. Ɗan uwa musulmi, kada a sake, kada a sake. In Allah ya same ka, ka zo mutuwa bai same ka a hanya kana ƙoƙarin karanta Alƙur'ani ba, za ku samu saɓani da Ubangijinka wanda ya halicce ka. Domin don haka ya halicce ka, ɗan uwa musulmi. Wa ma yajhadu bi ayatina, kai babu dai mai jayayya mai musu da ayoyinmu, illa zalimuna, sai azzalumai. Jama'a, duk wanda ya musu da ayan Alqur'ani azzalumi ne. Jama'a, duk wanda aka bashi ayan Qur'ani ya ce ƙarya ne ko bai yadda ba, azzalumi ne, inji Allah. Wa qalu laula unzila alayhi ayatun min rabbih.
وقالوا لولا أنزل عليه آية من ربه.
Ayatun mi ayatun.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه. قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana wa ma jahadu bi ayatina illa zalimun. Wa qalu, suka ce, laula unzila alaihi ayatun min rabbih. Mi ya hana Annabi Muhammadu, in annabin gaskiya ne, a saukar masa ayatun, ayoyi, mu'jizoji, nan kuma ayatun min rabbihi, daga ubangijinsa, kamar yadda aka saukar wa sauran annabawa mu'jizoji? Kul, Allah ya ce annabi ka gaya musu, innamal ayatu indallahi, ai ayoyi mu'jiza wanda ake ba annabawa suna zuwa daga Allah ne. Wa innama, ni kawai, ana, ni manzon Allah Annabi Muhammadu, nazirun, mai gargaɗi ne, mubinun, mai bayyana gargaɗi, wanda ya ga dama yayi imani, wanda ya ga dama ya ki. Yace awalam yakfihim anna anzalna
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم.
Inna fi zalika
إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Ya Rasulullahi, ka tambaya min waɗannan mutane waɗanda suke gardama da Alƙur'ani, waɗanda suke jayayya da Alƙur'ani, waɗanda suke izgili ma Alƙur'ani, waɗanda suke nuna ba su yarda da Alƙur'ani ba, kuma riƙon Alƙur'ani a wajen su kuskure ne. Allah ya ce ka tambaye su, awalam yakfihim, bai ishe su ba ne, anna anzalna alaykal kitaba, mu Allah mun saukar musu littafi, yutla alaihim, ana karanta musu? Ka tambaye su, awalam yakfihim, bai ishe su ba? Jama'a, wanda Alqur'ani bai ishe shi bai ɗaga hannu, Allah na neman sa. Ka tambaye su ya Rasulullahi, awalam yakfihim, bai ishe su ba, anna mu Allah anzalna alaykal kitaba, mun saukar maka da littafi shine Alqur'ani, yutla alaihim, ana karanta musu shi. Ka tambaye su, awalam yakfihim, bai ishe su ba? Jama'a, Allah ke tambaya. Wanda Qur'ani bai ishe su ba, to ya daga hannu ya ba Allah ansa, ya ce eh, bai ishe shi ba. Amma mu Alqur'ani ya ishe mu. Qur'ani ya ishe mu. Qur'ani ya ishe mu. Kafanal Qur'anu. Kafanal Qur'anu.
Gaskiya ne.
Kafanal Qur'anu.
Gaskiya ne.
Alqur'ani ya ishe mu. Alqur'ani ya ishe mu. Amma wanda suke tantama, ka tambaye su, awalam yakfihim, bai ishe su ba, anna mu Allah da kanmu anzalna alaykal kitaba, mun saukar maka da littafi, yutla alaihim, ana karanta musu? Ka tambaye su, awalam yakfihim, bai ishe su ba? Bari mu shiru ko ne daga hannu. Yaya? Ya isa? Qur'ani ya isa? Qur'ani ya isa? Kafanal Qur'anu ya Allah. Qur'ani ya ishe mu.
Amma bari a sake tambaya, ba a sani ba. Awalam yakfihim, annabi ka tambaye su, bai ishe su ba, anna mu Allah da kanmu anzalna alaykal kitaba, mun saukar maka da littafi, yutula alaihim, ana karanta musu, awalam yakfihim, bai ishe su ba? Ka tambaya daga Allah. Ɗan uwa musulmi, daga nan har ƙasar waje fa, duk duniya Allah ke tambaya. Wanda Qur'ani bai ishe su bai ɗaga Allah ya ce wa Allah, eh, shi Qur'ani bai ishe su ba. Sai ya hada da Buhari, sai ya hada da Muslim, sai ya hada da Turmuzi, sai ya hada da Ibn Majah, sai ya hada da Ruhul Bayani, sai ya hada da Tantawi, sai ya hada da Nisa'i. Ɗan uwa musulmi, sai ya hada da Muwatta Maliki. Wayannan kulluhum matu, dukansu sun mutu yau. Yau da su ne masu shirya addini, da addini ya mutu. Wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Ka dogara, ka riƙe wannan wanda la hayy rayayye, la ya mutu, wanda baya mutuwa. Waɗancan duka sun mutu. Ahya'un ghairu amwatun ko ghairu ahya'in wa ma yash'uruna ayyana yub'athuna. Dama su kawai matattu ne. Domin dukansu kafin a halicci mutum daga cikin cikin uwarsa, sai an rubuta masa ila ajalin musamma, duk inda za a karɓi ransa. Me zai maka? Inda shi zai shirya addini, ai da addini ya rushe, ɗan uwa musulmi. Don haka su dama matattu ne, gairu ahya. Su ba rayayyu ba ne, ko bayan sun mutu, wa ma yash'uruna ayyana, ba su san ma ran da za a tada su ba. Za su shirya maka addini. To ga tambaya nan daga Allah, ɗan uwa musulmi. Inna fi zalika, lalle a cikin zalikal inzal, wancan saukar da littafi da Allah ya tambaya bai ishe ku ba, la rahmatan, akwai rahama, domin wanda ya aiki da shi zai samu rahamar Allah, shine aljanna. Wa zikira, akwai tunatarwa, domin wanda ya wa'azantu da shi zai kare dokokin Allah ya samu aljanna. Amma li qaumin yu'minuna, ay yu'minuna bil qur'ani, da mutanen da suke imani da alqur'ani. Allah ce, kul kafa billahi baini wa bainakum.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا.
Ya'lamu.
يعلم ما في السماوات والأرض. والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Kul, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka faɗa musu tambayan da Allah ya yi bai ishe su ba ne mun saukar musu da littafi. Kul, ka ce, kafa billahi baini wa bainakum shahida. Ku tabbatar Allah ya isa shaida tsakanina da tsakaninku. Annabi ka ce musu Qur'ani ya ishe ka, Allah shine shaida. Ya alamu, tun shi ke sanin ma fi samawati, cikin halittun da suke sama, wal ardi, da ƙasa. Wallazina amanu bil batili, waɗanda duk suka yi watsi da alqur'ani, littafin Allah, wanda Allah ya yi tambaya a kansa, suka yi watsi da shi, suka yi imani bil batili, da ƙarairayin da mutane suka shirya. Duk wanda ya ɗauki ajiye alqur'ani ya yi watsi da shi, ya ɗauki wani abu, komi darajar abun, Allah ya kira shi alfa'ili, ƙarairayi ne kawai gaba ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, babu daraja, ‘yan uwa musulmi. Wallazina amanu, waɗanda duk suka yi watsi da alqur'ani, suka yi imani bil batili, wa kafaru billahi, ay kuzibal mudafu wa thabita ala al mudaf ilayhi, wa kafaru billahi, ay wa kafaru bi kitabillahi, suka kafirce wa Allah, suka kafirce wa littafin Allah, ulaika, taron irin waɗancan, humul khasiruna, su ne waɗanda suka yi hasara, alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah, wanda suka yi asaran kansu, suka yi asaran wato iyalansu ranar tashin kiyama. Wa kullu man kafara bil qur'ani, duk wanda ya kuskura ya kafirce wa alqur'ani, wa abadallaha bi ghairihi, wai bautawa Allah da wani qur'ani, faqad khasira khusrana mubina. Wannan yayi hasara, asara mabayyani ya ɗan uwa musulmi. Bi anna hadha alquran, domin wannan alqur'ani huwa alhidayatu, shine shiriya. Wa bihi wa yahdi an-nas aidan, qur'ani kuma shike shiryar da mutane ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya, hanyar shiga aljanna, kama qala ta'ala fi suratul isra'i, inna hadha alqur'ana.
Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya ahsan wa bashshiril mu'minin.
Wa yubashshirul mu'minina.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah ce inna hadha alqur'ana, lalle wannan alqur'ani, yahdi, shi ke shiryarwa, shi ke gwadawa, lillati hi ahsan, ga hanya wacce take mafi kyau. Kuma wannan alqur'ani wai bashirul mu'minina, yana albishir ga mu'mine ma allazina ya'maluna salihati, wanda suke aikata ayyuka na ƙwarai, cewa suna da gidan aljanna, anna lahum, lalle su, ajaran kabira, suna da lada wanda yake mai girma, shine ni'ima na gidan aljanna. Yan uwa musulmi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. Ya Allah, muna roƙon albarkar wannan alƙur'ani da muke karantawa a wannan dare, albarkar rahama, albarkar ni'ima da baiwarsa da ke mana, ya Allah, muna roƙon wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka zama da ita lafiya. Allah ka yaye mana wannan fitintunu, ya Allah, ka ɗauke su, Allah ka kawo mana aminci a wannan ƙasa ta mu. Wannan matsi da ake ciki na halin ƙaƙa kayi wanda kowa yanzu ya kusa ya tashi ciyar da iyalinsa. Allah Ubangiji ka ɗauke mana wannan hali, ka kawo mana wadata da walwalan arziki, ya Allah. Allah ka aminta da mu a gidajen, Allah ka aminta da mu a garuruwa, Allah ka aminta da mu a hanyoyin ƙasar mu daga gari zuwa gari. Allah muna roƙonka, mun tuba, ka gafarta mana, ka yafe mana laifukan mu. Yan uwa musulmi, ku gyara halayen ku, Allah Ubangiji ya gyara mana. Ku gyara halayen ku, Allah Ubangiji ya gyara mana. Idan ƙoƙari ne tun farko fitintunu nan fa ba da an yi ƙoƙari, amma Allah yana jiran mu fa me za mu yi, ɗan uwa musulmi. Allah na jiran mu me za mu yi. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah fa bai canza wa mutane ni'imar da ya musu ba har sai in sun canza da kansu. Dan uwa, mu tuba ma Allah, mu yi da littafin Allah, mu daina shirka ma Allah, mu yi bara Allah matsayinsa, Allah zai dube mu da idon rahama, Allah zai yaye mana wannan. Muna roƙon ka ya Allah, Allah ka yaye mana wannan musiba. Allah ka yaye mana wannan musiba. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Yan uwa, sai Allah ya sake haɗa mu a wani wani da ikon sa ilimin sa. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.